Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon littafin da za mu kasance da ku mai suna Makauniyar Hanya na marubuciya Hauwa'u Lawan Mai Turare, tare da ni jagorar shirin Nabila Aliyu Tudun Wada, duka a cikin wannan ƙayatacciyar tasha mai farin jini kuma nan ba ɗaya, wato Hausa Top TV, wanda muke kawo muku karatun littattafan Hausa domin nishaɗantar da ku da kuma faɗakar da ku masu sauraro, duka a cikin wannan shiri da yake nishaɗantar da ku mai suna Harshe Na. Kuma masu sauraro, a baya mun tsaya ne a inda Fauziya tana zaune a tsakar gida ta ga shigowar wata mata cikin gidan, yayin da bayan ta gaida ita, Fauziya ta bata abin zama, ta ce ba zama ta zo ba, ta zo gurin matar gidan ne. Har ma ta dube ta ta ce, "Fauziya ko?" Fauziya cikin sanyin jiki ta amsa da e. Har ma ya Saratu da ta fito ta gaida ita, suka gaisa din cikin mutunci. Matar ta ce ta zo gunta ne, amma yaya suke da Fauziya? Ya Saratu ta ce ai bata gane ko ita wace ba. Matar ta ce ai tunda ta zo ya zama dole ta santa. Ita dai tambayar da ta yi mata ta bata amsa. Yaya Saratu ta ce kanwar ta ce Fauziya, ciki ɗaya. Matar ta ce to yayi kyau, amma kuma ta zama shaida zuwa ta yi ta kanas domin lallai ta jawo Fauziya kunne ta rabar mata da mijinta, domin ita da ita ba sa'o'in juna ba ne, balle har su tsaya su yi wani abu wai shi kishi. Su kuwa gaba ɗayansu daga Fauziya har yaya Saratu mutuwar tsaye suka yi, abinda kawai suka hawi shine rarraba idanu tamkar waɗanda suka yi wa sarki ƙarya. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Ta ɗora da cewa ba burina na zo na ƙara zuwa ba, burina guda aji kuma a aikata abin da na umarta. Na zuba ido tsayin shekara 1.5 ina ta kawaici, amma sai na lura abubuwan sun shige makaɗi da rawa. Sau ɗaya tak nake jan kunne, abin da zai biyo baya ba abu ne da zai daɗa zuciya ba. Shi yasa na tako takanas na ɗau wanka na zo jan kunne. Kada ku ɗauka na shawo kwalabo a banza kawai dan na zo ku shaƙi ƙamshin jikina a iska, ku ƙare wa haƙora na kallo. Dariya ta da biyu nake yin ta, don haka idan har kun amince da abin da na faɗa, kyakkyawan numfashi na zai daɗe a zuciyarku yayi ta burge ku. Juya magana ta ƙiya na nufin abubuwa da dama. Zan tafi na barku da alheri. Ina fatan gaba haɗuwar mu ta zama alheri, amma ba idan kun ji ko banza ai na ɗaga ƙafa kun dandana arziki, to sai a haƙura a bar shi a mazauninsa. A fara yunƙurin tashi daga ni har ya Saratu ko motsin kirki ba mu iya aiwatarwa ba. Ta miƙe tsam, na bi tsayinta da kallo. Mace ce matsakaiciya a shekaru, ta girme wa ƙuruciya, sannan ko kusa ba za a kai ta hanyar tsufa ba. Yar gayu ce ta ajin ƙarshe. Ta falla jakarta ta fito da wasu kuɗi falla-falla ta aji. Ga wannan a sai gazal a yi kwalliyar da za a farauci wani, amma a sakar min kurwar mijina a haka ladar ya isa haka. Allah ya ba mu alheri. Sai a lokacin yaya Saratu ta iya magana, ta dafa bayana ta ce, mun shiga uku, wannan mata haka kai, duniya ta sake lalacewa. Mun rasa lissafi na goya Umaima muka kulle gidan, muka fada makotan gidan wata anta Amina da suke afin arziki, kuma ta girme mata da nisa. Aka yi ta juya zance guda ɗaya ana ta kwatanta rashin imani da tausayi irin na matan zamanin nan, matan da sukan sayar da imanin su su sayi imanin mazajensu don su bautar da aljihunsu, ba wai don su bautar da bautar aure ba. Irin matan da mutuncinsu abin sayarwa ne ga malamai da 'yan tsubu kawai don su mallake mazajensu, su hana su gudanar da numfashi kamar yadda mai sama ya kaga musu, su kuma bautar da jin daɗin su ta hanyar kasa iya samar musu abin da zai zama mai ɗebe musu kewa a gare su. Lalle labarin da aka yi ta jajantawa lokaci guda na Alhaji Isa ya fice min fit a raina. Na yi nadamar abin da ya zama silar sanayya ta da shi har wata mu'amala ta shiga tsakaninmu. Na ji da sakan guda mun taɓa ko san ido ya ƙara haɗuwa da shi ba, ballantana wata mu'amala ta gifta mu. Ba ni da wani ƙarfi da zan iya biyan shi da shi, amma lallai na ƙudiri aniyar duƙufa in yi masa addu'ar fatan alheri. Da muka koma gida, ko kuɗin da ta bayar ba mu iya taɓawa ba saboda azabar tsoro. Allah ya taimaka Alhassan yana gari, shi ne ya ɗauki kuɗin ya ajiye bayan ya ƙarfafa mu da cewa homa ce, ba ruwanmu da kurarinta, mu yi abin da kawai yake gabanmu. Yana faɗar haka na ji tsoro ya ƙara kama ni, na ce, ya Alhassan, wallahi Ni ba ruwana, baka san shirin iblisancin matan wannan zamanin ba ne. Ya sun sai su rinsu ido su kashe mutum, ko mutuwar tsaye ko ta kaikaice. Ni dai tunda har kafa da kafa ta zo jan kunne na, zan taya ta ja sosai ta yadda zan nisanci mijinta da nisan zango mai yawa. Allah ya so ni ma tunda har ta iya neman sulhu da ni. Ya fashe da dariya, ya buga kafa ya ce, matsoraciya, haka kawai daga mace ta zo ta yi muku barazana sai ku firgice. Ya Saratu ta ce, a'a, da gaskiyarta ba uwar matsoraci ake wa jaje ba, ta mai karambani ake wa. Abin da ya shuɗe a tarihi ne, abin da zai zo gaibu ne. Yau ce tamu kuma a cikin ta muke. Yau ɗinmu muka kalla, gobe ba mu san abin da zai biyo baya ba. Ya ce, shikenan zan biya, kin ja baki ta fassara. Na yi sauri na ce, a'a yaya, mai hikima ya ce ka iya gafarta wa maƙiyanka, amma kada ka yi kuskuren mance sunayensu. Ya miƙe a cikin rashin muhimmancin uzurin da muka haɗa kai muna ta ƙoƙarin kwatanta masa, ya ce, sai ku yi, ba dai shi Alhaji Isa ba shi ne mijin ba, za ku ga yadda zai sanya kafa ya yi wurgi da wannan tsoron naku. Ya Saratu ta nisa ta ce, baka fahimci mata da kaidin su ba ne, shi yasa kawai kake ɗaukar zancen nan tamkar shiga shantin kadangare. Za mu yi addu'a muna neman tsari da ita ne kawai, batun ajiye ta a bayan kanta wani babban lamari ne. Ya miƙe yana cewa, shikenan, Allah ya kyauta. Ai ku dai wallahi bayan faruwar hakan na fi sati ina fama da zazzaɓin tsaye, sannan koya aka ambaci Alhaji ko ba Alhaji Isa ba ne sai ma ko faduwar gaba. A hankali tsanar shi ta cika min kirjina. Abubuwa da suka biyo baya shine bijirewa ta ga Alhaji Isa, fadar duk abin da ya aiko zan maida dan aiken nashi. Idan yayi waya sai ya kira sau 10, a ciki guda ɗaya zan ɗauka, ita ma sai ya daɗe yana magana ban tanka ba, kwata-kwata ya kasa gane alƙibla ta. Ranar wata Asabar da safe sai ga Hajja a Kano, zuwanta ya yi mana bazata, domin duk sanda za ta ziyarce mu takan shaida mana, amma sai ganin ta muka yi kallo ɗaya muka yi mata dukkaninmu muka sha jinin jikinmu babu lafiya. Sai da ta ɗan natsa ta tara mu, so nake ku taru ku gaya min abin da kuka taka kuke wulaƙanta Alhaji Isa irin yadda kuke so. Gaba ɗayan mu muka yi kus. Wannan ya alakanta Hajja lalle da haɗin bakin mu abin yake faruwa. Ta gyara zama ta ce, lalle idon ku ya buɗe, wuyan ku yayi kaurin da za ku yi abin da kuke so. Kafin nan ina son hujja, sannan na san ta inda zan billo muku na yi muku wankin babban bargo. Ya Saratu ta yi saurin tarata, a'a Hajja, wallahi mun ɓoye miki ne saboda kada ki shiga damuwa. Ta shiga lissafa mata abubuwan da suke faruwa, yadda ta yi shiru ita ma labarin ya doke ta, amma sai ta basar da cewa naji, amma me yasa ake ɓoye min? Ai ba kowace matsala bace ake ɓoyenta, wata tallar ta ake, ta haka ake dacewa da maganinta. Ai kwa dai mun kwana cur ana daɗa maimaita abu guda, ita dai tana kan bakanta cewar wauta muka yi, shi ma da mun fito fili mun shaida masa. Ai da daddare zo har gidan, ashe shi ya aika da mota aka ɗauko ta, suka gaisa da ita, aka kira ni. Sai lokacin na gan shi, na jima sosai ban sa shi a ido ba. Lokacin in dai ido na ba gizo yake yi min ba, tabbas Alhaji Isa rama yayi. Hajiya ce ta kora masa bayanin abin da ya faru. Aiko ya jima bai tanka ba, mu kuma idanun mu kaf a kansa suke. Can ya nisa da wani huci mai tsayi, ya riƙe haɓa, kana yayi wani gajeren murmushi, murmushin da dukkaninmu muka shaida na yaƙe ne. Ya ce, wallahi na zaci wani babban al'amari ne ya faru, duk na bi na tada hankali na. Fauziya, tun wuri da kin shaida min aida bayani zan yi miki dalla dalla. Ki yi haƙuri kada wannan ya baki tsoro. Kin san ita ɗaukaka kafin ka same ta kakan taka wasu matakai waɗanda yawancin matakan kan zama wani ɗaci ne. Kin san bishiyar gamji daga iri ta tsira, husumiya hawa 10 daga tubali ta fara. Hasada ga mai rabo taki ce. Kada ki yarda da ruɗanin waɗansu su ruɗe ki, ki dai tsaya da ƙafafunki neman taimakon Allah, kuma taimakonsa baya zuwa daga kwance sai ka yi hoɓɓasa. Kar ki yarda abin da ta yi ya ruɗe ki, kuma ki bar ni da wannan matsalar, ni da kaina zan yi maganinta. Sannan magana ta ƙarshe, idan dai kin karɓe ni kamar yadda kika ambata, daga baya zuciyarki ta daina rawa, muhallin da zaki rayu da nata daban, ta yadda kowa zai ci gashin kansa ba tare da takura ba. Ni na ji shi da kunne ne, amma ba wai dan zuciyata ta gamsu ba kuma ta kwanta ba. Abin da ya ƙara sa ni shiga sabgar ƙawata Aisha yayarsu da irin waɗannan matan ta taso ta a gaba da ta fice wata rana a guje, sai a Sakkwata aka samo ta. Daga nan babanta ya raba auren. Nan dai suka yi ta maganganun su, muka baro falon da Hajiya. Daga baya ya yi sallama ya tafi. Hajiya ta tasa ni gaba da lallami da kalaman ƙwarin gwiwa da nasar da ni Allah shi yake komai, kuma babu wani abu da zai tasiri kan wani ba tare da saninsa ba. Ni dai na roki Allah kawai, na yi shiru na amince, ba don na gamsar da zuciyata hakan ba. Bayan kwana 2 Hajiya ta koma Bauchi, shine ya kuma ba da mota aka maida ta gida. Bayan motar cike da alheri, amma kafin ta tafi ta Da lalle manya su shigo cikin maganar a san da gaske yake. Yayi alƙawarin sati mai kamawa manya za su shiga. An yi sati 2 da faruwar hakan, ya zo min da wani yammaci aka ce in zo in ji shi. Na ji raina ya ɓaci, na yi ta fushi ina ta kunkuni. Ya Saratu ko kowace kanki bata ce da ni ba, har na shirya na fita inda muka saba zama, a nan na riske shi. Na isa na duka ina gaishe shi, ya bani umarni in shigo, tamkar wanda ya ce in shiga cikin wuta haka na je. Sai da na bata daƙiƙu kafin in shiga. Irin zaman da na yi tamkar a ce ƙyat a kama ni in ruga haka na yi. Ya yi ta magana, zafin da yake zuciyata bai isa na mallaki kaina ba, ballantana na amsa masa. Haka muka tsare lokuta masu tsayi, kawai sai na ji yayi wa motar saki. Gabana ya ci gaba da faɗuwa, amma harshe na yayi nauyi. Muskilancin da nake ji bai bani damar iya dakatar da shi ba ko kuma tuhumar inda zai kai ni. Muka fito gari sosai, na mai da hankali na kan kallon tituna da motocin da suke ta wuce mu ko muke wuce su. Can ya gaji da duman da nake masa ya ce, wai baki tuhumar inda zan kai ki? Baki tsoron a sai da kanki ne? Na taɓa baki da cewa Allah ya so sanda ka turo kirana almajirin cewa yayi in zo in ji Alhaji Isa. Ka ga ba wahalar nemo ka za a yi ba, tunda an shaida har gida ka zo kafa da kafa ka riske ni ka ɗauko ni. Ya gyaɗa kai da cewa haka ne. Daga nan ba mu ƙara cewa juna kan zulfa. Nan yayi tafiya da tsayin gaske, na ganni gaban wani katon gini. Yayi hon aka buɗe, muna ƙoƙarin shiga na ji duk wani noti na jikina ya kwance. Wani muskilanci da faɗin raina wani ji duk na raina kaina. Na juyo a sanye har ya wuya har ni a makogwaro na ce, ni fa ban gane ba. Ya juyo kaɗan ya kalle ni, gurin Hajiya Hadiza zan kai ki, gani ga ta sai mu yi ta ta kare, tunda tsoronta shi ya jagoranci duk wani cin fuskar ki da kike mini. Hantar ciki na ta kaɗa, tsoro mai tsanani ya kama ni. Nan take na yi laƙwas kamar kazar da kwai ya fashewa a ciki ko kuma kazar da ruwa ya daka. Cikin rawan murya da taruwar kwalla a idanuwana na fara roƙon shi, dan Allah Alhaji ka yi haƙuri ka fidda ni daga gidan nan, kada wani abu ya same ni. Hawaye ya fara zuba kan kunci na, maimakon ya ji tausayi na kamar yadda na zata sai ya ƙara haɗa rai har ya samu wuri ya ajiye motar shi. Cikin ɗagawar murya ya ce, fito. Bani da zaɓi, dole na fito bayan shi har zuwa wani tangame man falo da baƙin cikin da nake ciki hana ni ganin tsaruwarsa ko rashinsa. Muna shiga ya nemi guri ya zauna, ya saka fuskar shi a tafukan hannun shi guda biyu. Ya jima sosai cikin dogon nazari, ni ma shi na zurawa idanu ina ta nazarce nazarce, duk motsin da na ji sai na juya, har wucewar wasu lokuta masu tsayin gaske. Ya miƙe ya cire babbar rigarsa ya ajiye, na ga ashe gumi ya haɗa ba ɗan kaɗan ba. Ya ƙaro ƙarfin AC da fanka. A hankali ya dawo gefen kujerar da nake. Cikin sanyin muryar shi mai nagarta ya ce min, ban san abin da kike so na miki ba Fauziya, na rantse miki da Ubangiji na ban taɓa son wata halitta ba kwatankwacin irin yadda nake son ki a rayuwa. Kada ki yarda kurarun wasu ya raba mu. Zan faɗa miki wani abu, Hajiya Hadiza na da ruwa da tsaki wurin hana ni neman aure. Na yi neman aure aure da dama, wasu ni da kaina zan ji ba zan iya ci gaba da zuwa ba, wasu kuma yaran da kansu za su nuna ƙin amincewa, amma wallahi duk cikin su babu wacce nake jin idan na rabu da ita na yi asara irin ki. Ki rufa min asiri, idan na bar ki ban san irin matsalolin da zan shiga ko zan fuskanta ba. Fauziya ina son ki, ina ƙara shaida miki lalle ina son ki, har ban san ta yadda zan fassara miki san ba. Na saka malamai su yi addu'a mai ƙarfi a kanmu. Zuwan da na yi gare ki na zo ne mu je ki fara sayan kayan auren ki da kanki. Abin da ya saura idan na fita sai in tawo miki da su bayan kin bani list. A farkon haduwar mu na so a ce na barki karatun ki ya mika ko ma kin kammala, amma yanzu na kasa mallakar kaina, ba zan iya haƙurin rasa ki ba. Ki yi haƙuri ki aje duk wani abu da kike ji a ranki game da ni. Insha Allah auren mu alheri ne, ina ji a jikina ke ce uwar 'ya'yana a duniya. Daga wannan hirar sambatu mai yawa ne ya biyo baya, ni kuma na karke da nadamar da bazan taba daina irin ta ba har zuwa lokacin da numfashi na ya kare. Ya ɗauko ni ya kawo ni gida, tun kan hanya nake matsanancin kuka, shi kuma gaba ɗayansa ya burkice, ban san iya yawan haƙurin da ya bani ba. Yayi nufin kai ni shopping, cikin matuƙar ƙarfin sauti na ce, ba za ni ba, ka maida ni gida kawai. Jikin sa na rawa ya maida ni. Muna isa gidan yana karkarwa ya juye min duk abin da yake aljihunsa ya ce na ɗiba. Na kalle shi sama da ƙasa cikin idona, cikin matuƙar ja na janye jikina na fice na bar masa motar shi na shige. Yaya Saratu ta tare ni da jajen abin da ya faru, shiru na yi ban tanka mata ba. Cikin damuwa ta ce, in ce ko ba wani abin Alhaji Isa ya miki ba? Lokacin na tanka na ce babu abin da ya yi min, amma wallahi ba zan taɓa iya auren mutumin nan ba, na raina masa, ba zan taɓa iya biyayyar aure kamar yadda ake so ba a gare shi. Shiru ya Saratu ta yi ta tashi ta fice ta bar ni cikin ɗakin ta. Na yi ta juyi mai tsanani, kukan da na yi har ba zan iya kamanta yawansa ba. Ba daɗewa zazzafan zazzaɓi ya gaure jikina da matsanancin ciwon kai. Na fi wucewar sati guda ina Fama na dangana na sawa zuciyata haƙuri, amma fa duk wata kafa da Alhaji Isa zai riske ni na toshe ta, kuma duk abin da ya aiko bana karɓa. Kuma ya Saratu bata taɓa ce min kanzil ba, sai ma wata rana ne da Alhassan yana gari ya riski saƙon, ya ga ina masa korar kare, yayi uwa yayi makarbiya, ya hana korar, ya amshi saƙon, yayi ta yi min faɗa faɗa kuma mai tsanani. Ya ce ba baki na yi miki ba, amma bana jin zaki samu miji kamar Alhaji Isa mai tsananin son ki da dukkan kulawarsa. Ba wai hidimar da yake miki bace kadai a barkallo ba, yadda ya damu da dukkanin al'amuranki. Kuma ki sani ita kanta hidimar sai wanda yake maka so ne yake maka, shi san ne yake ba da dama har zuciyar mutum ta saki ta amince ka amfani da abin hannunsa. Wani wallahi zuciyar tasa ba za ta taba amince masa da hakan ba. Ki daina wulaƙanta mutum ko yaya ne, bare wanda duniya ta shaida yana ƙaunar ki. Duk wani abu da ya rabe ki, kuma irin ƙaunar da harshe kan yi nauyi wurin kwatanta ta. Ki gode wa Allah da ni'imar da ya miki, sannan kada ki bari damar da ta samu gaban ki ta subuce miki. Ita dama sau ɗaya tak take zuwa, amma amfani da ita yafi sau dubu. Yayin da ka bari wauta ta sa ta kubce, sai ki zo daga baya kina cizon yatsa. Yayi ta faɗan da na ga kamar ya aro bakin makwabta ya ƙara akan nasa. Na ji kaina ya cika tab da magana, yana kaiwa aya ya fice. Ni ma na ɗauki mayafi na na fice daga gidan, ban san inda na nufa ba. Sai dai kawai na ji gidan yayi min zafi tamkar ana kwara min ruwa tafashashe. Na tafi a ƙasa tafiya mai tsayin gaske, wani lokon da na faɗa ban taɓa kai kaina ba a halin yalwar zuci, amma saboda ɓacin rai sai gana a ciki. Nisan zangon da na yi ban taɓa ji ina son komawa inda na fito ba, kamar yadda sa'ar da nake nema ta ziyarci kwakwalwata da zuciyata ta ƙi samuwa. Jefa kafata kawai nake ina ɗaukewa har gaɓɓaina suka ƙosa, ba dan ina maraba da hakan ba. Na juyo zan koma inda na fito, duk wata kafa ta jikina gumi take fiddawa. A haka na cire kafa ina komawa gida. Na yi nisa da tafiya kawai na ji magana a tsakiyar kaina. Wani gajeren mutum faffaɗa ne ya tsayar da ni a gajiye cikin nuna alamun neman ɗauki. Na zuba masa shanyayyen idanuwana da suka ƙosa da kuka da gajiya. Wani irin sauti na jiya da ke kwakwalwar kaina, ina jin fitar wani haske mai tartsatsi, lokaci kuma hasken ya kauce sai wani duhu da ya bakunci idona da kwakwalwata. Take na ga fuskar mutumin ta rabu gida-gida, bakinsa ya fi kala 12. Ni dai a wannan yammacin abin da kawai zan iya kadartawa kenan da abin da ya faru da ni. Abin da ya biyo baya shine na farka cikin matsanancin nauyin kai a wani gajeren ɗaki da fankar sama tana juyawa, wadda ta ƙara ruɗanin ƙwaƙwalwa. A wahala na juya dama da hagu, idona cikin na yaya Saratu da damuwa ta lulluɓe fuskarta ta saka ya annurin fuskarta. Ta yi saurin miƙewa ta riƙe min hannu. Sannu Fauziya, sannu kin ji? Na masa hawaye da ƙyar saboda koya na motsa idanuna ji nake tamkar ni ɗin zan tarwatse. Na ce ina ne nan? Ta sa hannu ta share gajerun hawayen da suka biyo kumatunta ta ce asibiti ne Fauziya, an kawo mana ke ne ba kya cikin hayyacinki, kin faɗi a hanya, ki yi haƙuri ki bi komai a sannu, Allah zai kiyaye ki. Mun yi waya da Hajja, ita ma tana hanya, za ta shigo ta duba ki, ta kula da ki. Na yi mata maganar komai. Na rufe ido ina son tuno abubuwan da suka shuɗe. Lalle mutumin nan shine fuskata ta ƙarshe da na san na gani, kuma kwakwalwata bata mance irin abin da ta gani ba. Take wani irin matsanancin tsoro ya kama ni, na kama karkarwa ina cewa Allah ya sa ba aljani ba ne ya Saratu. Ta kangame ni tana cewa waye? Ban iya tunawa ba, na bata amsa. Kaina ya juye, ban ƙara sanin wani abu ba sai bayan kwana biyu da na farko. Wannan farkowar na yi ta ne cikin nutsuwa, in baya ga bakina da ya dace na yi ta amsa. Sannan yaya Saratu da Hajja da duk wasu 'yan uwa da abokan arziki da suka zo dubiya. Kwana biyu na ƙara na murmure, likita ya sallame ni, muka dawo gida da bayanin matsanancin malaria da typhoid ne suka yi min ƙarfi, amma ban ga Hajiya Sa'a ta yarda da abin da likita ya faɗa ba, domin lura na yi ta shiga bani hayaki da wasu kulle-kulle. Ban iya gardama ba, ni ma na karɓa da himma kuma na sha, saboda ni kaɗai na san irin yanayin da nake ji a cikin jikina. Har lokacin kaina bai yi min daidai yadda yake ba a baya.
Takaita, sai kuma idan Allah ya kai mu gobe za mu ɗora daga inda muka tsaya cikin wannan ƙayataccen littafi mai suna Makauniyar Hanya na Hauwa'u Lawan Mai Turare. Ga masu tambaya, sharhi ko kuma ƙarin haske za su aje a wannan shafin a cikin wannan ƙayatacciyar tasha mai suna Hausa Top TV. Tare da ni jagorar shirin Nabila Ali Tudun Wada, ku dai ku kasance da mu a koyaushe.
Hausa Top TV, gidan nishaɗi.